Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Bashir, mallakar Mrs. Sadauki. Ƙarfe 12 na dare agogon hannunsa ya nuna, wacce tsabar tsufa ya sa baka iya tantance kalarsa. Kwanciyarsa ya gyara yana mai tallaɓe abarsa mai ɗauke da ƙasin ba dusu-dusu. Jajayen idonsa masu cike da sha'awa ya fara lumshewa, sai dai sam baccin ya gagara ɗaukarsa. A sannu ya fara sauke ajiyar zuciya sa'ilin da yake ɗabi'a mafi muni wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni da haramcinta, wato istimna'i. Tsawon lokaci yana mutsaka kansa kafin ya samu nutsuwa mara amfani. Nan take ya ji wata irin nadama ta saukar masa wacce ita ma ba ta da amfani. Wanka yake sanyi, amma sanyi da ya lulluɓe shi garin ba zai ba shi dama ba. Wannan yasa sai da asuba ya daure ya yi wankan. Yana fitowa daga ban ɗaki hannunsa riƙe da bokiti, hasken fitilar inna ya haske shi kamar wani munafiki haka ya saki bokitin ƙasa, murya sana ɗan rawa ya ce, "Inna, har kin tashi? Yanzu ne ma ake kiran sallah a salatu." Innar bata ce komai ba ta koma ɗaki. Shi ko Bashir jiki ba ƙwari ya cika buta ya soma alwala kafin ya fita masallaci. Lokacin da ya dawo gida tuni gari ya yi haske. Zaune ya tarar da inna akan sallaya tana jan casbaha bisa tsohon bencin da ke aje a falon ya zauna. Inna ta dube shi, yayi saurin saukowa yana mai cewa, "Ina kwana inna, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ta amsa masa a taƙaice kafin ta kawar da kai sai ƙara haɗe fuska take. Bashir ya ja doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Inna, ki yi haƙuri." Ba tare ta dube shi ba ta tambaye shi, "Da aka yi me fa?" Ya so sake ya ce, "Da kike fushi da ni." Ta girgiza kai kafin ta juya ta kalle shi ta ce, "Basiru, duk abin da mutum ya yi Allah na ganin sa, sannan bai haramta wa ɗan adam abu ba har sai ya kawo masa halaccinsa. Ba zargin ka nake ba, amma ka ji tsoron Allah, ka yawaita yin azumi." Bashir ya sinne kai, tun da yake bai taɓa jin nauyin inna ba in ba yau ba, duk da a baya tana yawan yi masa jirwaye mai kamar wanka na dangane da ɗabi'arsa, wacce kusan kullum sai ya yi wanka kafin sallar asuba, wani sa'in kuma har wasu sallolin muddin ya kaɗaice shi ɗaya a ɗaki. Ganin bai da niyyar tashi yasa inna ta miƙe ta shiga ɗaya daga cikin ɗakunan biyu da ke jere da juna. Ya bi bayanta da kallo yana jin tausayin ta, tabbas da a ce inna na da kuɗi da tuni ta yi masa aure. Bashir Ahmadu shine cikakken sunan shi, matashin yaro ɗan shekaru 32 a duniya. Ya kasance baƙiƙƙirin mai yawan ƙasin ba haɗi da gargasar ƙirji. Dogo ne mara jiki amma yana da cikar zati. Rashin kuɗi shi ya ɓoye sihirtaccen kyawunsa, sai kuma ya ƙara rinar masa da fata. Bashir ya kasance mutum mai riƙo da addini, ya haddace Alƙur'ani mai girma, sai dai duk da wannan Allah ya jarabce shi da muguwar sha'awa wacce ko a wani irin yanayi zuwar masa take, musamman in yana cikin kaɗaici. Tun kafin ya yi wayo mahaifinsa ya rasu, wannan ya sa kulawarsa ta dawo hannun inna, wacce rashin ƙwaƙƙwarar sana'a ya sa ta kasa ci gaba da biya ma Bashir kuɗin makarantar boko. Na Islamar ma a Maiduguri ya yi shi, inda ya yi tsawon almajiranci. Wannan kenan. "Basiru, Basiru, tashi maza, rana ta yi, amma sai bacci kake, ko yau ɗin ma ba za ka je kasuwa ba?" Inna ke faɗa yayin da hannunta ke ɗauke da ƙaramin kofi cike da kunu. Sai da ya yi miƙa kafin ya fita. Gawayi ya samu ya wanke bakinsa kafin ya wanke jiki ya zo ya karɓi kunun ya shanye. "Yau kasuwa ce fa, ko ka manta?" Inna ta sake tambaya. Bashir ya girgiza kai ya ce, "Na sani inna, yanzu zan tafi." Cikin jin haushi inna ta ce, "Shine kuma kake a zaune?" Ya dube ta da sauri, karan farko kenan da ta ɗaga murya a kansa. "Sai ƙarfe 10 motocin ke zuwa fa inna, yanzu ko na tafi zaman jira ne zan yi." Bashir ya faɗa a shagwabe kamar zai yi kuka. Inna ta haɗe rai bata ce komai ba. Dole ya fita ya nufi babbar kasuwa ta Maraɗi. Tafiyar minti 20 ta kawo shi direct inda motocin dankali suka faka, ya nufa da alamun isowarsu kenan. Da abokan aikinsa ya gaisa kafin su fara jidar buhunhunan dankalin suna shiga da su can cikin kasuwa. Haka Bashir ke dukawa a ɗora masa katon buhun dankali a baya, yana zufa da fitar da hucin wahala. Tun ƙarfe 10 har 12 na rana ya gota aikin kenan. Bayan sun gama, Alhaji wanda ya kasance uban gidansu ya sallami kowa. Inuwa Bashir ya samu ya zauna, ruwan sanyi ya fara zuba ma kansa ya ji daɗi. Badiya wacce tun ɗazu take kallon sa ta ɗauki robar abinci ta zuba shinkafa da wake kafin ta kai masa. Yayi murmushi ya karɓa ya ce, "Wannan nawa ne, na ga kamar ya fi na kullum yawa, to ni na 300 zan baki yarinya." Yadda yake magana ƙirjinsa na ɗagawa haɗi da buɗewa kafin ta ce, "A'a, yau na kyauta ne, dama ban taɓa yi maka alkhairi ba ai, A matsayinka na yayana. Bashir wanda ya cika baki da lomar farko ya zaro manyan idanunsa yana kallon Badiya wacce tuni ta juya ta koma inda take sana'arta. Bayan ya ci ya ƙoshi ya kai mata robarta, sai da yi godiya kafin ya wuce shagon wani abokinsa da ke cikin kasuwa. "Ango, ka sha ƙamshi," Bashir ya faɗa lokacin da ya isa shagon yana mai zama akan kujerar roba. Lawan ya ɗan haɗe rai ya ce, "Ba wani ango, kai da har yanzu ka ƙi zuwa cin abincin amarya." Bashir ya murmusa ya ce, "Har kun gama cin amarci zan je insha Allahu. Allah sa da ya ƙanwata bata yi fushi ba." Lawan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ƙanwarka ko raguwa?" Bashir ya kece da dariya ya ce, "Mugu, hala cutar ta kake." Lawan ya yi masa hararar wasa ya ce, "Yau wajen 2 weeks ba da auren, amma bai wuce sau 5 ba da na kusance ta. Banda ƙarya abokina, sau 5 fa? Ai sai ka yi ta cika sangarta, da zarar ta ganni ma wai sai ta fara koke-koke, dole ni na ƙyale ta." Bashir ya ja tsaki ya ce, "Ka ji banza, to a hakan ta yaya za ta saba? Ka ce kawai laifinka ne. Billahi azim da ni ne toshe kunnuwa na zan yi na kwashi ganima." Dundu ya kai masa a baya kafin ya ce, "Auren soyayya muka yi ai, yanzu dai gaya min ya zan yi." "Kawai ka bar ganin tausayinta, in tana kuka ka sa ta yi mai mafari ka gurji amarcin kamalan. A haka za a saba," cewar Bashir yana mai jawo asusun da yake ajiyar kuɗinsa. Lawan ya ce, "To shikenan, zan gwada yin hakan. Ya ne da kuɗin zaka tafi?" Bashir ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, inna ta ce na zo da suna." Suka ci gaba da hira kafin Bashir ɗin ya dawo gida. A tsakar falo inna ta baje kuɗin tana lissafawa yayin da Bashir ke cin ƙanzo wanda inna ta gyara ta saka mai da magi da albasa. "Kuɗin jaka 210 ne sai wannan 'yan canjin," cewar inna bayan ta gama lissafi. Sai da ya sha ruwa sannan ya ce, "Ga kuma 7,000 fa nan wacce na samo yau." Inna ta karɓa ta ce, "Yanzu ya za a yi? Ina son a kai kuɗin aurenka ne." Wani irin tari ne Bashir ya shiga yi, san bai yi zaton haka daga inna ba. "Me kuma na tari? To ni dai na riga na gama yanke hukunci, kaga 100,000 na sadaki, sauran kuma sai a tsara yadda za a yi da su." Inna ta faɗa tana mai kallon Bashir wanda ya yi suman zaune. "Inna, to ni ina da budurwa ne? Dan Allah ki bar wannan zancen, dan ba yanzu zan yi aure ba, sai na tara kuɗi sosai yadda kowa zai yaba." Inna ta girgiza kai ta ce, "Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To in ba abin ka ba Basiru, kai da kake talaka ina ruwanka da wani tara mutane balle su yaba? Sannan maganar budurwa kuma ga Badiya nan yar gidan iya mai wake, tunda dama ta jima tana son ka." Bashir ya gyara zama ya ce, "Haba inna, duka duka Badiya nawa take? Bata wuce shekara 19 ba fa. Ita ce din za a min aure da ita? Maganar kuma tana so na a'a, ƙauna ce, san babu zancen soyayya." Inna ta kwaɗa masa kofin roba aka ita ce, "In an kai kuɗin auren ka je ka karɓo. Yarinyar da kullum sai ta kawo min abinci kawai don jan ra'ayinka, in ba ma jiya da na bata shawarar kai ya kamata ta baiwa ba ni ba." Sake da baki yake kallon inna kafin ya ce, "Au, dama wake da shinkafar da ta ban yau ba na tsakani da Allah ba ne? To ni dai ban san ta." Yana gama faɗa ya miƙe ya nufi ɗakinsa, inna kuwa ta take masa baya. "Kirawo min kawunka, ina son yin magana da shi," inna ta faɗa cikin bayar da umarni. Bashir ya kumbure fuska ya ciro wayarsa daga caji yayi yan danne-danne kafin ya miƙa ma inna. Ana ɗaga kiran ta bargon, shi kuwa zagayen ɗaki ya fara yana tunanin yanke hukuncin da inna take shirin yi. Ta yaya ma Badiya za ta iya ɗauke nauyinsa? Yarinyar da a gaban shi aka haife ta ita ce zai haɗa shimfiɗa da ita. A fili ya ja tsaki kafin ya cire rigarsa ya saka jallabiya. Fitowa ya cika botiki da ruwa ya shiga ban ɗaki don tunanin auren da ya shigo masa rai tuni ya sa hankalinsa tashi. An ɗauki lokaci sosai kafin ya samu nutsuwa, sai kuma ya fara wankan tsarki a gaggauce jin inna na kwala masa kira. Sam ruwan ba su ishe shi yin na sabulu ba, hakan ya sa ya wanke soson wankan don kar inna ta zarge shi. Yana fitowa kuwa inna ta ƙure shi da ido, don kuwa sun fi minti 30 suna waya da kawu wanda ya kira ta bayan kuɗin wayar Bashir sun ƙare. Cikin rana ya ajiye kwandon sabulun yana mai ɗan jingina shi don ruwan soson suka shiga tsiyaya. Ya yi fuska don kar ma ya ba da ƙofar zargi. "Har kun gama wayar?" ya tambaya yana mai aji bokitin. "Eh, mun gama, ya ce zuwa jibi zai zo insha Allah a yi komai a gama," cewar inna ta miƙa masa wayarsa. Ya duba ya ce, "Inna, duk kin cinye kuɗin wayar mako?" Taɓe baki ta ce, "Wa za ka kira da su kai da baka da budurwa?" Bai ce komai ba ya shige ɗaki. Bayan kwana 2 kawu Laminu ya zo wanda ya kasance ƙanin mahaifin Bashir. Sosai ya yi wa Bashir faɗa kafin ya ƙara da, "Duk abin da ka ga mahaifiyarka na yi saboda gobanka ne. Basiru, ka dube ka da kyau, ka girma tubarkalla, inda a ƙauye kake da yanzu kana da ya budurwa. Duk halin da kake ciki mahaifiyarka na ankare da kai. Kawaici take yi ma a matsayinta na mace, ba ta iya fitowa fili ta faɗa ma, amma yanzu tunda Allah ya sa ka tara 'yan kuɗinka sai a kai ma sadaki." Bashir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kawu, ita yarinyar da inna ke magana 'yar ƙanƙanuwa da ita, babu wani girman jiki." Kawu ya yi murmushi ya ce, "Girman mace ai ba daga nan yake ba Basiru, ana auren nan da wata shekara za mu zo suna." Da sauri Bashir ya Kai yana jin kunya. Bayan magariba Kawu Laminu ya shiga gidan su Badiya. Bayan sun gaisa da mahaifinta, ya shaida masa abin da ke tafe da shi. Baban Badiya ya yi gyaran murya ya ce, "To babu damuwa, za ku iya kawo sadakin ku, amma kafin nan zan tambayi ita yarinya in ta amince." Kawu Laminu ya ce, "To ba matsala, a duk lokacin da kuka shirya za mu kawo kuɗin sadakin insha Allah." Iya mai wake da ke laɓe tana sauraron su, da sauri ta ƙarasa shiga ɗakinta tana mai cewa, "Yarinya ta amince, tuntuni na yi mata tambayar, kasancewar ɗazu innar Basirin ta zo nan." Duk da baban Badiya ya ji haushin matarsa, hakan bai hana sa cewa, "Masha Allah, to ka ji dai ko yanzu kuka shirya za ku iya kawowa daidai abin da Allah ya hore." A haka kawu ya dawo gida ya shaida ma inna yadda suka yi da iyayen Badiya. Dattijan arziki Ummu Farisa, ai dama bai taɓa yanke sadaki ga duk 'ya'yansa da ya aurar ba, shi yasa nake kwaɗayin haɗa zuri'a da shi, inna ke faɗa tana goge 'yar guntuwar ƙwallon da ta silalo mata. Duka kuɗin ta baiwa kawu Laminu, shi ko ya cire 100,000 ya mayar mata da sauran kafin ya ce, "Wannan ne na sadaki, su kuma sauran sai ya yi sayan kayan abinci da sababbin kaya. Gidan da za su zauna kuma zan biya masa kuɗin shekara guda." Inna ta ce, "Na zata nan za su zauna sai a buɗo ƙofa daga waje." Kawu ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba, gwara dai su zauna wani gun." Haka dai suka ta tsara yadda komai zai kasance. Bashir kuwa na ɗaki yana jin su. Washe gari tamkar da wasa sai gashi an kai kuɗin auren Bashir, wanda zuwa yanzu shi ma ya fara ɗan jin son lamarin. Ita kuwa Badiya tsabar murna har sai da ta taka rawa. An tsayar da biki da wata 3 cur, lokacin kaka. Bashir san ba haka yake tsara aurensa ba, amma babu yadda ya iya. A zuciyarsa kuma ya ɗauki alkawarin sai ya yi wa Badiya akwati mai taya ko bayan aure ne kamar kowace amarya. Yau ta kasance Laraba. Tun da safe Bashir ya tafi Cantiya kamar yadda ya saba. Duk sati sau biyu kawai, bai zuwa ranar Litinin da kuma Juma'a, ranakun kasuwan Maraɗi. Da isar shi tuni ya tarar ana ta aikin kwaɓa ƙasa. Kayan jikinsa ya cire ya saka na aiki wanda duk suka ɓaci da siminti. Kwangirin da ake zuba kwaɓaɓɓen simintin nan shi ma ya fara aikin lebaranci. Tsawon wuni guda babu hutu sai cin abinci da suka tsaya. Dab da magarib duk suka wanke jikinsu, ogansu ya fara raba musu kuɗi, sai duk wanda aka bawa sai ya ɓata fuska. Bashir ya juya 2,000 kafin ya ce, "Oga, yau kuma tuke a maimakon uku?" Ogan ya tamke fuska ya ce, "Eh, yanayi ne ya zo da haka. Yau ai ba ku yi ma wani aiki ba, duk surutu ya yi yawa." Bashir zuciyarsa tuni ta kawo ga wuya ya ce, "Amma oga, sam hakan ba adalci ba ne. Duk kowa ya san lebaranci 3,000 ne ko ina, wasu ma har foke suke bayarwa don gudun shiga haƙƙi." A hasale ogan ya ce, "Bashir, ni kake gaya ma magana? Tsawon shekaru na nawa yanzu ina baku aiki, na taɓa cutar ku ne? Daga yau na ɗan rage wanke shine kake zagi na? To ka tafi, daga yau na sallame ka, ban buƙatar aikin ka." Dandanan Bashir ya dawo cikin hankalinsa ya shiga baiwa ogan haƙuri, amma sam ya ki sauraron shi, sai ma ya shige mota ya yi tafiyarsa. Ya furzar da huci kafin ya ɗau hanyar gida. Kallo guda inna ta yi masa ta gane yana cikin baƙin ciki. "Auta na, lafiya? Wa ya taɓa min kai?" Inna ta faɗa cikin son kwantar masa da hankali. Kawai Bashir ya faɗa jikinta ya fashe da kuka. "Me yasa muka kasance talakawa inna? Kullum cikin fafutuka neman kuɗi nake, amma har yanzu shiru. Duk kowane gara sai ya rinka yi mana wulakanci kawai don mu talakawa ne. Yanzu inna, saboda Allah an danne min haƙƙi shikenan ban da damar yin ƙorafi?" Bashir ke faɗa yana kuka kamar wata mace. "Waye ya danne min haƙƙin?" Inna ta tambaya. Bashir ya kwashe yadda suka yi da ogan shi shaida mata. Dan kyautawa san bai kyauta ba, amma me ya kai ka yi mai magana tunda ba kai kaɗai ba ne? Bari na je da kaina na yi wa Salihun magana, na san zai mayar da kai. Bashir ya goge hawayensa ya ce, "Gwara ki tafi gaskiya, kin ga ba a aure babu sana'ar yi." Inna ta girgiza kai tana mamakin yadda yanzu magana ɗayan biyun Bashir ya saka zancen aurensa. Wanka ya fara yi kafin ya ci daddaɗan girkin jalof ɗin taliya da inna ta yi. Bayan ya gama ya nufi gidan su Badiya, wacce hirarsu kullum akan tambayar juna lafiyarsu sai kasuwanci. Ta ɗan sunkuya ta ajiye ruwan da ke cikin moɗar ƙarfe mai murfi. Bashir kuwa sai kallon ƙasa-ƙasa yake yi mata, musamman albarkatun ƙirjinta wanda suke cike dam. Kasancewar gidan babu wutar lantarki ya saka san Badiya bata lura da yanayin Bashir ba. Hirarsu dai kawai suke, ita kuwa so kuwa sai dariya take. Muryarsa tuni ta ɗan fara canjawa. Yayi ɗan gyaran murya ya ce, "Bad baby, anya ba gida zan je ba?" Ta ɓata fuska ta ce, "Yan sabida Allah har ka fara jin barci? Ni kuwa in ina tare da kai san ban jin sa. Ji nake kamar na kwana a nan." Bashir ya zaro ido ya ce, "Ai kuwa yarinya da na sa ki kuka dan ba zan jure ba balle na ƙyale ki. Abinka da mai yawon tallar abinci a tasha." Tuni ta gane me yake nufi, cikin rairaye murya ta ce, "Ai kuwa da mun sa juna kuka, bar ganin ka ƙato sai ka ga na fi ƙarfin ka." Yanayin yadda ta yi magana ya ƙara dagula lissafin shi, wani yanayi yake ji. Da sauri Bashir ya miƙe yana.
Jin marasa na ƙullewa. Ita kuwa Badiya ta riƙo hannunsa da sauri har tana bige ƙafa da kujera ta ce, "Yayana, dan Allah." Bata ƙarasa ba ya ɗora bakinsa a kan leɓenta. A hankali yake kissing nata yayin da ya riƙe ƙugunta da hannu guda. Ita kuwa Badiya ban da rawar jiki babu abin da take. Ya cire bakinsa yana mai sakinta. Da sauri Badiya ta nufi can cikin gida, dama cikin soro ne. Bashir ya shafi ƙirjinsa kafin ya fito ya nufi nasu gidan. Yana isa ya tarar tuni Inna ta yi bacci. Ɗakinsa ya wuce da ya saka sakata. Kayan jikinsa ya rage, sai murmushi yake yana jin wani nishaɗi. Jikinsa ne ya yi sanyi, ƙafafunsa suka gaza ɗaukarsa. Da ƙyar ya samu ya kwanta tsawon lokaci kafin magudanan jininsa ta fara aiki. Ya ja doguwar ajiyar zuciya yana sakin murmushi. Karan farko a rayuwarsa da ya taɓa jikin mace har ma ya yi kissing nata. A zuciyarsa kuma tunani yake ta yadda abin zai kasance in daga kwance ne ba a tsaye ba. Sai kuma ya sauka daga kan gadon ya saka jallabiya, a hankali ya buɗe ɗakin ya je ya yi wanka. Washe gari tun da safe Bashir ya nufi kasuwa, kasancewar ogansu ya ce ya bashi hutun kwana 3, sai kuma wata Talata shi da komawa aikin gini. Kasancewar Bashir bai da girman kai, haka ya yi aron baro ya fara yin dakon siminti da duk wasu kayan nauyi wanda mutum ba zai iya ɗauka ba. Sosai ya samu kuɗi kuwa. Shagon inda yake sayar da waya ya nufa, ya zaɓi ta 5K, sannan ya siyi sabon layi. Sai da ya tafi gida ya yi wanka ya kai wa Inna ɗan abin da ba a rasa ba, sannan ya nufi gidan su Badiya. Daga ɗan nesa take ƙare masa kallo, sanye yake da riga fara irin ta cikin gwanjo, sai wani koɗaɗɗen jeans blue, amma sosai kayan suka yi masa kyau saboda yadda suke fes babu datti. Ya saki murmushi ya ce, "Ƙara so mana an baby na, ko tsoro na kike?" Ta girgiza kai kafin ta iso gunsa. "Ina wuni yayana?" cewar Badiya. Bashir ya kwashe baki ya ce, "Lafiya lau bad baby, ya kike, ya su mama?" "Duk lafiyar mu lau," ta amsa masa. Wayar da ke cikin kwali ya miƙa mata, ta kalle shi kafin ta karɓa tana jiran bayani. Dan matsowa ya yi dab da ita ya ce, "Waya ce na siyo miki idan na rinka jin muryar ki. Jiya da kika tafi kika bar ni kamar na yi kuka." Ya kwaɓe baki a shagwaɓe. Ita kuwa murmushi ta yi, sannan ta ɗan ja baya kaɗan ta ce, "Ya Bashir, wai me yasa kake barin gemun ka haka da yawa?" Ya shafi sajen kafin ya ce, "In baki so sai na je a cire min." Cikin jin daɗi ta ce, "Allah kuwa dai sai ka fi kyau." Bashir kuwa jin kamar yanayinsa zai canja ya saka shi ya yi mata sallama tare da alkawarin zai kira ta. Daga can jami'ar Maryam Abacha kuwa shahararriyar jami'a ce wacce ta haɗa student ɗin ƙasashe da dama. Jami'a ce ta 'yan gayu da 'ya'yan masu kuɗi. Duk inda aka wulga 'yan mata ne da samari tamkar a garin Turai saboda yanayin shigar su, babu wanda ya damu da wani, kowa harkar gabansa yake. Amir, ya kamata ka ɗana tarkonka akan tsuntsuwar can ta tsakiya, dube ta yadda take bulbul da ita kamar kazar gidan gona. Fuddal ke faɗa yana nuna wa abokinsa wasu 'yan mata uku da suke tafiya suna hira cike da nishaɗi. Wanda aka kira da Amir ya ja wani ɗan iskan gemunsa na gayu kafin ya ce, "'Yar cakwai da ita, amma ban taɓa ganin ta ba sai yau." Fudal ya ce, "Baƙuwa ce ajin farko, tun jiya na haɗu da ita lokacin da babanta ya aje ta a mota yana yi ma DG bayani." Amir ya tashi tsaye yana gyaran wandonsa na jeans da ke ƙasan ƙugu kamar zai zumbule kafin ya ce, "Ya kamata kan mu samu haɗuwa, bari na tafi." Ya nufe su yana tafiyar gayu. "'Yan mata jimana," ya faɗa. Duk suka yi tsaye, sauran sai wani murmushi suke suna jin daɗi. Amir ya tsayar da su yayin da ɗayar ta kawar da kai tana kallon sama. Kafe ta yi da ido na wani ɗan lokaci kafin ya ce, "Halake baƙuwa ce, bata kowai go ba balle ta sa ran da ita yake." Farida ce ta ɗan zungure ta ta ce, "Shira, da ke fa yake." Wacce aka kira da Shira ta waigo ta zube daradaran idanta irin na mage a kansa. Take ta saki wani murmushi wanda ya bayyanar da fararen haƙoranta wanda suka jeri ras a tsakiya, suka fitar da yar madaidaiciyar wushirya. Yadda dimple ɗinta ya lotsa shi ya tafiya da hankalin shi. Ta nuna kanta ta ce, "Wai ni? Haha." Kafin kuma ya bata amsa ta yi gaba tana jujjuya manyan hips ɗinta. "Ka yi haƙuri, bata san ka bane, amma zan yi mata bayani," cewar Farida. Maryam ta ƙara da cewa, "Ka san baƙuwa ce, jiya ta zo kuma har yanzu bata saki jikinta ba." Murmushi kawai yayi tare da jinjina musu. Shira na isa ɗakin su ta haye gadonta tana mai latsa waya. Ƙawayenta suka shigo dukkan su a hasale. Farida wacce ta mutu tuntuni da ciwon san Amir ta ce, "Shira, lafiyar ki kuwa? Kin san waye shi? To ɗan gwamna ne, ki tsaya kawai ki ci arziki gun haɗaɗɗen gaye." Shira ta tashi zaune ta ce, "Ni ban buƙatar kuɗi, amma in ku kuke da buƙata zan biya muku, amma da sharaɗin za ku biya min buƙatata." Duk suka kalli juna, ita kuwa ta ɗaga gira tana mai ci gaba da cewa, "Ni namiji bai taɓa burge ni ba, hasali ma ban sha'awar su, amma ina son jin mace a jikina, ina romancing ɗinta." Ta ƙare tana fitar da wani sauti haɗe da lasar baki. Farida ta zaro ido ta ce, "Wai lesbian? To ai wannan ba matsala ba ne in dai zaki ban kuɗi da yawa, ni dama budurci ne ban so na rasa." Jin haka.
Ya sa Shira yin tsalle ta rungume Farida kafin ta yi mata kiss a goshi. Maryam ta ce, "Ni ma zan yi, amma ina tsoro, an ce in an saba da wuya mutum ya iya bari." Shira ta ja tsaki ta ce, "Duk ƙarya ce, ai da zarar kun yi aure shikenan. Ni ma ban taɓa yi ba, kawai dai ina kallon bidiyo ɗinsu ne tun shekaru 2 da suka wuce." "To nawa zaki rinka bamu?" cewar Farida. Maryam kuwa dariya ta yi ta ce, "To mayyar kuɗi." Shira ta ce, "Kun ga, mu je gidanmu zai fi, a nan wani zai iya shigowa." Duk suka fito da wajen fakin suka nufa, suka shiga motar Shira. Basu wani jima ba suka iso katon gida. Baka jin komai sai kukan tsuntsaye haɗi da ƙamshin furanni. Lokacin da suka shiga falon, tamkar ƙauyawa haka suka tsaya kallon kyawunsa gami da tsaruwarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karantun wannan littafi mai suna Bashir.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.